Bismillahir Rahmanir Rahim. Yi wa kai kashi na 60. A nitse ya shirya cikin shirin bacci, ya ɗora jallabiya saman kayan sai gabatar da sallah nafila raka'a biyu. Bacci yake ji da gajiya, ya san ba zai iya tashin cikin dare ba, ko da idan ya jima yana addu'a kafin ya miƙe cire jallabiya. Ya rage hasken ɗakin, ya hauro saman gadon, cikin tattausan bargon ya shige tare da tattaro ta cikin jikinsa. Yana mata kyakkyawar runguma tare da sauke ajiyar zuciya. Sake shige jikinsa ta yi tana sanya hannunta ƙugunsa cikin baccin. A nutse yake shafa bayanta, bakinsa kan kunnenta. Cikin wata irin murya ya kira ta, "My baby, oya buɗe idanu ki faɗa min me ya saka ki kuka fa kafin mu iso Jigawa." Ya faɗa yana kisan kunnen tare da ɓoye ta cikin kirjinsa. Cikin bacci ta turo baki tana faɗin, "Wayyo daddy na, bacci, da safe zan faɗa maka." Hannunsa ya zura cikin rigarta, iya cikinta yana shafawa, yana lasar fuskar, yana lasar fatar kunnenta, yana hura mata iska, ya ce, "No baby, no my baby, ki faɗa mini kin ji?" Kukan shagwaba ta sakar masa tana ƙara lafewa jikinsa ta ce, "My daddy love, I love you. Kai sai ka hana ni bacci don Allah." To dama ba su Aziza, wannan budurwar ta Abdul da Salim, wai suka siyi wata ta sace ni ta kai ni can wajen su don su cutar da ni. Karab kakaf ta zayyane masa komai cikin baccin da yake cinta, har taimakon da take son ta ma Kausar. Da wani irin sauri ya janye bargon, ya ɗago ta, ya rungume, yana kallon ta ya ce, "Baby, ba abin da suka miki, kin tabbatar ko ya tsarki ba su cutar min ba?" Warsakewa ta yi tana kama kafaɗansa ta ce, "Allah daddy love, ka tambayi Abba Aminu, ai suna wajensa ana gana musu azaba. Da farko ban so ka sani ba, bana son ka sani daga zuwan ka, shine na ce Abba kar ya faɗa ma." Shatima yana shafa fuskar ta ya sumbata ya ce, "My baby, na ji daɗi da wani abin bai same ki ba. Da wani abin ya same ki da ba zan yafi wa kaina ba. I love you yarinya ta." Kanta ta kwantar kirjinsa tana murmushi, tana jin wata kalar irin natsuwa na saukar mata. A shagwabe ta ce, "Daddy na, madubin dubawa ta, ni kai na yi dubawa. Allah mai daddy, ina son ka da yawa, kamar ma na koma cikin ka nake ji," ta faɗa a shagwabe tana kankame sa, fuskar ta na gugar sajensa. Shatima ya lashi bakinta yana wani kanainaye ta tare da bata dukkan kulawarsa. Ya ɗora bakinsa kan nata can ƙasa ya ce, "Allah ni ma ina son Ummul Kairi na, baby ta, kamar na haɗiye a bata na huta. Kin shirya zama da daddyn ki a matsayin miji, a fara shirin biki, eh ma baby?" Lips ɗinsa take lasa tana murmushi, ta ɗaga masa kanta sau uku alamar ta shirya zama da shi. Murmushi mai bala'in darkar da zuciya ya saki, bakinsa na kanta, ya hura mata iskar bakinsa, ta sauke numfashi a shagwabe ta ce, "Daddy na." Bai amsa ta bai watsa mata zazzafar sumbata tsakiyar bakinta, yana laso gefe da gefen bakinta. Ya janye bakinsa nata yana rungume ta gam, ya lulluɓe ta da tattausan bargo yana shafa kanta. Lamo ta jikinsa, zuciyarta da mata matsanancin bugawa, sai kankame shi take kamar mai jin sanyi. Can ƙasa kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Sweet daddy na, please ka bari na tafi ɗaki na, wallahi hankali na bai kwanta ba nan." Murmushi yayi yana janye ta jikinsa, don shi ma yana gudun zuwa anjima ya gaza jurewa ya fara kai hannunsa manyan gurare a jikinta. Hakan ya saka ya sauka ya miƙa mata hannayensa ta kama, ya ɗauke ta yana goya ta sai ka ce baby. Ta saki dariya tana shafa kansa ta ce, "Daddy love, masoyi na, abin alfahari na. My baby, ki shiru please, kar ki ja magana yanzu, okay?" Shiru dai tana kwantar da kanta gadon bayansa, tana shafa sumar kansa tana murmushi. Duk duniya yau ji take tafi mata sa'a da gata da gata, daddynta abin santa, mijinta mai santa. Hankali a kunnensa ta raɗa masa, "Wayyo daddy na, kwanaki ina ta haukan banza sai ka sake ni, da na cuci kaina. Ashe mommy gata ta mun, ta ban miji mai tsada. I love you mami na," ta faɗa tana sanya wa Shatima yatsa a kunnensa tana dariya. Da sauri ya janye hannunta ya ce, "Wallahi my baby, idan na koma gado da ke da kuka zaki bar ɗakin nan fa. Ki ja bakin kin nan mai barazana ya zauna lafiya, okay?" Baki ta turo tana faɗin, Ni to ba abin da yake raina na faɗa ba, tunda dai kai mijina ne, ba wani ɓoye-ɓoye, tunda muna son junanmu, kuma ai kai ka hore ni kai na yi munafurci a komai na rayuwa, na tsaya iya gaskiya ta ko?" Shatima ya furzar da iskar bakinsa mai ɗumi ya ce, "Ya baby, haka ne, amma ki yi shiru kin ji babyn daddy?" Ƙyalƙyalewa ta yi da dariya tana wasa da sumar kansa. Shiru ya mata, ya buɗe ƙofar bedroom ya fito a falonsa. Taso Ta so ya sauke ta ta tafi da kafafunta, ya ƙi, sai da ya kai ta ƙofar bedroom ɗinta ya ajiye ta, yana sumbatar bakinta da kumatunta. A natse ce, "Ki fara shirin tafiya Abuja gobe, Anty Aisha za ta zo jibi, za ku ce." "Okay baby." Kai ta ɗaga tana shigewa ɗakinta tana turo masa baki ta ce, "Good night, sweet dreams, my daddy love, my daddy, bye, I love you." Ta faɗa tana dauro da idanunta ta rufo ƙofar. Murmushi saki yana juyawa ya nufi falonsa. Waya sai ɗauka ya kira Aminu. Sun jima suna magana kafin ya kashe wayoyinsa ya kwanta ɗakinsa don yana son ya bar mami ta huta sosai. Sai dai abin da su Salim suka yi makairinsa ya tsaya masa a zuciya. Maryam tana jin zuwan Kairi bacci bai ɗauke ta ba, sai ta yi likimo kamar tana bacci. Kairi ma bata fita kanta ba, ta shige banɗaki. Bata jima ba ta fito, ta sauka ƙasa ta kira Nadiya, suka kwanta suna hira. Ba jimawa bacci ya ɗauke su. Har lokacin Maryam idanunta biyu tana ba kanta ƙwarin gwiwar za ta iya haƙuri da Daddy Shatima tunda bai ma san tana yi ba, ga ta ga kai ga ta ga Kairi babu sauƙi. Washe gari mami tun asuba da ta yi sallah ta sauka ta shiga kicin don girka masa abin da za su yi breakfast. Shatima yana dawowa daga masallaci kicin ya nufa sanin halinta. Aiko ita ɗaya tana faman ɗore-ɗore. Ta bayan ta ya rungume ta yana shafa cikinta. Ya sumbaci ƙasan wuyanta, a kunnen ta ya furta, "Good morning my sweetheart, ya kike, ya baby na? Hope kun tashi lafiya. Jiya sai kika gudu ɗakin ki kika kwanta ko?" Ya ƙarashe magana yana lasar cikin kunnenta. "Ouch mai amo, ka bari, tsaya mu gaisa dan Allah," ta faɗa tana zamewa daga jikinsa. Suke sake rungume ta yana shafa kyakkyawar fuskar ta yace, "Na ki haka za mu gaisa, kuma wuce mu je, ba za ki girki ba." Fuska ta bata ta ce, "Ni dai sai na mai amo, please ka bar ni. Ina kwana, ya gajiya?" Ta faɗa tana shafa gemunsa tare da tura yatsar ta cikin ƙofar hancinsa guda tana ɗaga masa gira ɗaya. "Sweetheart, har da mugunta, na gode. Ok, bari na kama miki." "Kai mai amo, please, ka je ka huta." Baki ya rufe mata ya ce, "Matata zan taya aiki. Oya mu fara. Da me za a fara? Da me za mu fara?" Ya tambaye ta yana kafa mata kaifafan idanunsa. Yar dariya dai ta ce, "To fara da tea, na san ka da iya tea." Hannun jallabiyarsa ya daɗe a natse ya ce, "Ok gimbiyar mata, an gama." Murmushi dai tana kusansa a tsaye tana kallon sa. Ya ɗauraye tukunya ta, ya tara ruwa, ya kunna gas, ya ɗora, ya shiga haɗa kayan tea. Mami ta shiga nata aikin tana kallon sa tana jin natsuwa na saukar mata. Usman da wuri ya iso Gumel wajen ƙarfe 10 na safe saboda har da shi za a je Jigawa sannu da zuwan Daddy Shatima. Yana zuwa kai tsaye gidan Yalwa ya tafi duba Karima. Karima tun da sassafe ta ji mutuwar Shahida. Ba abin da ta fara kuka sai dukiyarta da take wajen Shahida, don haka ko sallah ba ta yi ba ta tafi can gidan Shahida ganin akwai jama'a sosai. Yadda ta ji ana faɗin mutuwar tata ta ji tsoro, sai ta kasa tambayar kuɗin, ta ja bakinta ta yi gum, ta ce har a yi sadakar uku. Bayan an yi jana'izar Shahida, Karima ta yi tafiyar ta gida saboda yanayin jikinta da yake saɓa, ga wani wari da take wanda ita ba ta jinsa. Ba ta jima da zuwa ba Usman ya iso. Tun da ya shigo take surfa masa masifa, kansa ƙasa bai ce uffam ba. "Ashe Usman haka ka zama ɗan iska, ban sani ba. Nadiyar ce aka tura ta wajen shegiyar yarinyar can ko? To wallahi ka wuce a yau ka je ka kawo ta nan waje na za ka kawo, idan ka wuce da ita gidanku ban yafe ba." Idanunsa ya zaro yana kallon da cike da mamaki. Ya Nadiya za ta iya zama a nan don su rabu lafiya? Ya ce, "Ok, za a kawo ta." Usman yana shirin miƙewa ya ajiye ma Karima kuɗi masu yawa. Ƙoƙarin ɓoye aman da yake taso masa yake saboda warin da Karima take. Maganar yankan wuƙa suka ji tare da shigowa yana faɗin, "Gafarar ku dai masu gida." Karima ta miƙe tsaye tana zazzaro idanunta ta ce, "Uban me kake nema a nan gidan da ba za a bari ni na je ba idan ina buƙatar wani abin sai ka min tonon silili? Me kake nema na ce?" Kai tsaye ya ce, "Aurenki na rufa miki asiri." Kai yaro, yi mata bayani ko yanzu ta yi abin da ya fi na damuni ba a ja, ba a ja da ni. Ko yanzu ta yi abin da ya fi na damuni ba a ja da ni. Usman hankalinsa tashe kalli yankan wuƙa ya ce, "A'a, don Allah, duk abin bai kai nan ba, ka yi haƙuri, yanzu zan bata bayanin komai, ita ma insha Allah ba za ta ƙi amincewa ba.
Momi, wannan shine wanda ya taimake ki, ya ba da magungunan gargajiya har kika warke daga mummunan ciwon da ya kama ki. Tsaf ya zayyane mata komai, duk irin abubuwan da ya faru da ita da taimakon da ya mata. Ya ɗora da cewa, Momi, kin ji abin da ya faru, to a lokacin ya ce ba zai faɗi ladan aikinsa ba sai kin warke zai faɗa, saboda mun ga kina mawuyacin hali muka amince, duk da ba mu san meye zai nema ba daga baya. Don Allah Momi, ki amince aurensa don tsira da lafiyarki. Ya ƙara shi magana yana kallon yankan wuƙa ya ce, don Allah ka yi haƙuri, kar wani abin ya same ta, za ta amince insha Allah. Karima cikin ɓacin rai ta wanke Usman da mari tana faɗin, don ubanka ka san waye ce ɗin da zaka ce na aure sa? Har na yi lalacewar da zan auri la'anannen Allah ƙasar gumin boka? Allah ya kiyaye ya sauwaƙa da na aure sa, gwara da ka ƙarasa rayuwata haka wallahi. Yankan wuƙa ya sheke da dariya yana tafa hannayensa ya ce, la'anannu dai ko Karima? To shikenan, tunda kin ce haka za ki gani kuwa. Ya ƙara shi magana yana jiyawa zai tafi. Usman ya yi wani irin tsalle ya riƙo rigarsa ya ce, ka yi haƙuri, zan saka ta amince, ka bani kwana 2. Na maka alƙawarin hakan, ka yi haƙuri, ɓacin rai ne ya sa ta kira ka boka, zaton ta kai boka ne. Yankan wuƙa ya ce, kai kana da hankali, ka je na baka kwana 3, idan ba amsa mai kyau na rantse maka sai mujiya ta fita daraja cikin al'umma. Karima ta lele wani irin ɗanyen zagi irin na maguzawa ta afkawa yankan wuƙa tana huci tare da dukan buta, tare da ɗaukar buta cike da ruwa ta jefa masa tana masa zagi tana faɗin, ina baka in baka mai da ni angulu ba Allah ya tsine wa uwar da ta haifi uwarka albarka. Kai Usman, idan yankan wuƙa ba boka ba ne ubanka ne? Yalwa ta rufe mata baki tana jan ta ɗakin da suka ware mata tana jin tashin zuciya. Usman ya ja yankan wuƙa waje yana ba sa haƙuri akan abin da Karima ta masa. Dariya ya ce, ka bar ta, daga yau za ta gama ƙin auren da ni, ta gama ƙin auren da ni take magana, ni za ta yi wa butulci. Usman ya ce, a'a ba za a yi haka ba, ka ban kwana 3 insha Allah za ta amince. Yankan wuƙa bai ce komai bai sa kai ya tafi. Usman yana shigowa gidan ya yi tiris ya tsaya yana kallon Karima. Yalwa ta riƙe ta tana ta kelaye amai cikin damuwa ya ce, Yalwa, me ya same ta yanzu yanzu? Yalwa ta ce, wallahi kaga yanzu ta ce tana jin jiri, kanta na juyawa, kaga sai amai take, jikinta ya ɗauki zafi sosai. Usman ya bata ruwa ta wanke fuskarta ya ce, mu je hospital a duba ki a baki magani. Karima yadda lokaci ɗaya take jin jikinta bata Musa ba. Yalwa bata mayafi ta yafa. Usman ya kama hannunta suka fita. Suna zuwa asibiti aka amshe ta, likita ya fara mata tambayoyi tana amsawa ɗaya bayan ɗaya. Gwaji kala uku suka mata. Aka mata allurai guda biyu. Bayan minti 45 result ta fito. Karima sosai ta shiga tashin hankali matuƙa, da ƙarfi ta ce, na shiga uku, ciki kuma? Likita ya ce, abin alkhairi har da shiga uku, me na damuwa don kina da ciki, ai baki wuce haihuwa ba idan Allah ya so hakan, kamar yadda yanzu ta faru. Usman tun da ya karanta ya ga Karima na da shiga ciki wata biyu ba kwana 2 cif, bai dai ce komai ba. Ya siyi duk magungunan da aka rubuta masa suka dawo. A hanya ya ce, Momi, ban ji daɗin cikin nan ba sam wallahi. A yanzu kin wuce ma haihuwa ana ganin, amma bawa baya wuce kaddara a nawa ganin, amma bawa baya wuce kaddararsa. Allah ya sauke ki lafiya, amin. Karima kuka take ce cike da tashin hankali, tsoro ya cika ta, tasan watan tsotonan asirinta ya kama, wata irin nadama ta shige ta sosai. Tsofai tsofai da ita da ciki. Bayan haka ma Mustapha ya kusa wata bai kusance ta ba suka rabu. Ya za a ce ciki wata 2 da kwana 2 kenan, sau ɗaya da ta yarda da yankan wuƙa har ciki ya shiga. Duk duniya ba wanda zai yarda sau ɗaya tak ta yi zina a rayuwarta, amma gashi ciki ya shiga. Dan kusantar ta da yankan wuƙa yake na dan kusantar ta na yankan wuƙa da yake na baya ba ta hayyacinta, bata sani ba lokacin tana haukan aljani na kai masa ita yana abin da ya so da ita, shi yasa fashewa ta yi da kuka tana faice majina. Usman da yake bai san matsalar ba, lallaɓa ta ya tsaya hanya ya siya mata lemo da su ayaba tufa ya ajiye ta a gida, yana ƙara kwantar mata da hankali kafin ya wuce can gidansa. Sam ta manta da result ɗin cikinta ya tafi da ita. Usman yana zuwa ya isko Dadi Mustapha da Zainabu sun shirya, shi suke jira saboda ba kwana za su yi ba. Bayan ya gaishe cikin girmamawa, Zainabu ta kawo Ta kawo masa kayan breakfast, ya ci kaɗan ya fuskanci Daddy Mustapha ya ce, "Dad, albishirinka. Zainab wacce ta haɗe cikin wata tsadaddiyar atamfa, ba za ka taɓa cewa ita ta haifi Kairu ba." Ta kalle shi tana murmushi a ranta tana faɗin, "Allah ya sa ya ce ya samu matar aure na yi suruka." Mustapha ya gyara zabansa yana ajiye wayarsa tare da kallon ɗan nasa yana murmushi ce, "Goro fari Usman, suruka nai ne?" Usman ya ce, "A'a Daddy, ƙaruwa dai aka samu, amshi ka duba ka gani." Ya ƙara shi magana yana mika masa result ɗin hannunsa. Daddy Mustapha yana washe baki ce, "Muga alkhairi." Idanu yayi ya ƙura ma fefan. Da farko wani irin faɗuwar gaba ya ji zai sake haɗa zuriya da Karima, amma ganin kwanakin cikin ai kusan sati 2 bai kusance ta ba saboda tafiyar da ya yi, ko da ya dawo tana period, ko da ta idar kuma bai kai ga kusantar ta ba. Wannan matsalar ta Zainabu ta ɓullo. A ransa ya ce, "Allah ya tsine wa mai irin halin Karima, ashe dai da gaske take tana bin maza ta ba hauka ba ne yasa ta faɗa ranar. Ba dan 'ya'yana da ni suke kama ba da na saka zargi a kansa, sai dai Allah ya rufa min asiri, nawa ne wannan." A zahiri kuma sai ya yi ƙoƙarin ɓoye ɓacin ransa da tsantsar tsanar Karima. Cikin tausayin ɗansa ya ce, "Na ga komai, kaga yanzu tafiya gabanmu, zan je wajenta da kaina mu yi magana idan mun dawo." Ok Usman ya ce, "Tom Daddy, ba damuwa, Allah ya ƙara girma. Na gode, ban zaci za ka nuna farin cikinka ba saboda matsalar da ta gifta." Kai ya girgiza yana kallon Zainabu ya ce, "Maizi, kin shirya mu wuce?" Kai ta jinjina tana murmushi. Usman na fitowa ya tura takardar aljihunsa yana kama hannun matarsa suka biyo bayansa. Suna baya shine yake musu driver, a motarsa suka tafi. Masu sauraro, ma da kashi na gaba.